Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda harkoki suka tsaya tsaka wasu biranen cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sakamakon dai ƙarancin man fetur da ake fama da shi. Duk da dai wasu sun bayyana kan cewa tabbas wannan matsalar man fetur ɗin da ya tsama da cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yana da alaƙa da ƙasar ta Najeriya, domin a baya mutane da dama, musamman ma waɗanda suke bakin iyakokin Nijar da Najeriya, suna amfani da man ƙasar ta Najeriya. Amma yanzu sakamakon abubuwa da suka rincaɓe a ƙasar ta Najeriya, hakan yasa aka dawo cikin gida ƙasar ta Nijar ana buƙatar man fetur ruwa a jallo. Ha kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an samar da wadatattun man fetur a cikin ƙasa. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin batun yadda aka tattauna tsakanin shugaban ƙasar na Ghana da kuma shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda aka tattauna da shugaban ƙasar Ghana da kuma shugaban ƙasar Mali. Kuma kazalika dai a yau Lahadi za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar na Ghana ya ƙara kai ziyara zuwa can ƙasar ta Burkina Faso domin tattaunawa da Ibrahim Traore. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin yadda harkokin yau da kullum suka tsaya cak a cikin wasu biranen Nijar sakamakon rashin wadataccen man fetur a cikin ƙasar. An shiga wuyar mai a cikin biranen ƙasar na jamhuriyar Nijar, musamman ma dai a cikin birnin Yamai, inda ake ganin dogayen layin ababen hawa, lamarin da ya haddasa tsaiko a harkokin yau da kullum. Yayin da jami'an kamfanin dillancin mai da ke danganta matsalar da yanayin da ake ciki a Najeriya, jama'a na ɗora alhakin abin da sakacin masu ruwa da tsaki a sha'anin hada-hadar man fetur a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da kuma suka danganta matsalar da yanayin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Kamar sauran gidajen man da aka yi katarin samun mai da hantsin wannan Litinin, motoci da babura ne ke kan layi ko ina. Habibu, wani matashin da ya zo kan babur, ya bayyana wa Muryar Amurka cewa tun ranar Juma'a da ta gabata yake neman mai bai samu ba a cikin ƙasar, wato a cikin birnin Yamai, sakamakon yadda man ya yi tsada kuma sakamakon yadda ake fama da ƙarancin man fetur ɗin a cikin ƙasar. Ba maganar tsada ba, a ƙarancin man fetur ɗin ne, sai dai kuma 'yan bumburutu ne suke cin karnukan su babu babaka a wasu gefunan. Wasu dai na ɗauke da galan-galan a hannu, waɗanda mafi yawancinsu sun bar motocinsu ko baburorinsu ne kan titi sanadiyar rashin mai a tanki, yayin da wasu masu aiki da injin na ban ruwa ne a ƙariƙe. To mutane da dama ne, wasu man motar ne dai ya ƙare, wasu man ababen hawan ne ya ƙare, yayin da wasu kuma suka ɗauko jarakuna suka zo gidajen mai domin suna neman mai ruwa a jallo. Akasin haka su ma direbobin jigila sun fara kokawa game da wannan matsala da tuni ta haddasa tsaiko a harkokin sufuri, duk da cewa akwai wadatar man diesel a cikin ƙasar, amma sakamakon rashin ƙarancin man fetur hakan ya kawo cikas a cikin ƙasar. Mamallaka gidajen mai na ɗora alhakin yanayin da aka shiga wuyan kamfanin dillancin mai mallakar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Sonidep. To sai dai da yake bayani a taron manema labarai, daraktan sashen kasuwanci a kamfanin Sonidep, wanda ya kira suna Alhaji Abubakar Ma'azu, ya alakanta abin da wasu tarin dalilai. Ya ce wannan matsala abu ne da ke da nasaba da wasu dalilai. Na farko, sanannen abu ne cewa a da baki ɗayan yankin kudancin ƙasa na jamhuriyar Nijar na amfani ne da man fasa ƙwabri. To amma matakin janye tallafin mai a Najeriya ya hana shigowar man zuwa Nijar, sannan jami'an tsaro sun dage da farautar 'yan fasa ƙwabri a ko'ina a faɗin ƙasa, abin da ke fayyace buƙatar zahiri ta cikin gida sakamakon irin yadda gwamnatin Nijar ta matsa lamba gurin fasa ƙauri da kuma yadda jami'an da suke gadi a bakin iyakokin ƙasa su ma dai suka matsa lamba suka sanya idanu akan farautar masu yin fasa ƙauri, wanda hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ƙarancin man fetur a cikin Nijar. A baya man da Sonidep ke samu daga matatar Soraz ya wadatar da al'ummar ƙasar ta Nijar. To amma da yake babu wancan na bayan fage a kasuwanni, buƙata ta karu a cikin gida, abin da Soraz ke badawa baya wadatar da jama'a a halin da ake ciki yanzu. Sakamakon a baya abin da Soraz ɗin take bayarwa yana wadata 'yan ƙasa, saboda ana fitar da wasu man, ana fasa ƙwaurin wasu mai, hakan ne dai yasa wasu ke siyan mai taɓa rauniyar hanya, hakan ne yasa mai yake wadatuwa cikin ƙasa. Amma yanzu sakamakon tsaro da aka ƙara inganta, shi yasa man da ake fitarwa ba wadatar al'umma. Haka kuma faɗuwar darajar naira ta shafi wannan harka. Sannan akwai odar man Nijar da ta makale a Lome Sakamakon matsalar sufuri da ke kawo tsaiko kafin man ya iso. Nijar, wacce ita kaɗai ce Allah ya fuwacewa arzikin man fetur a yankin AES, kan samar da man ga ƙawayenta, wato ƙasar Burkina Faso da kuma can ƙasar ta Mali, akan farashi mai rangwame, lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin mafarin halin da aka shiga a nan cikin gida a yanzu, inda wasu ka danganta wannan matsala na man fetur ɗin akan cewa ai ta ya za mai bai wadata cikin gida ba, kuma ce za dinga ɗiba man fetur ɗin ana baiwa a wasu ƙasashe irin su Mali da Nijar da Burkina Faso. Amma sai dai waɗanda suka fi sukan wannan al'amari da yawansu dai suna goyon bayan gwamnatin mulkin haɓararren shugaban ƙasar ne, wato Muhammadu Bazoum. Su kuma dai waɗanda suke goyon bayan gwamnatin soji suna alakanta lamarin akan cewa tabbas idan aka yi haƙuri komai dai zai daidaita a cikin ƙasa. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara baiwa 'yan ƙasa haƙuri akan cewa su ci gaba da haƙuri akan wannan yanayi da aka tsinci kai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta gyara al'amura, kuma kazalika tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin mai ya wadatu a cikin ƙasa baki ɗaya. Kazalika dai halin da ake ciki dai a yanzu dai a cikin ƙasar an shafe kwanaki kenan da dama ana fama da matsalan ƙarancin man fetur. Kamfanin man fetur na Nijar Sonidep ya alakanta yanayin da wasu manyan abubuwa guda biyu. Daraktan kula da kasuwancin man fetur na ƙasar, a wata hira da yi da talabijin na ƙasar, ya alakanta lamarin da ke ƙoƙarin da fasakorin man da kuma karancinsa, inda ya ce kamfanin tace man samar da tankokin mai tsakanin 23 zuwa 25 ne a kullum, wato dai tankokin mai tsakanin tankoki 23 zuwa 25 ne ake samar da su a kullum, alhali ya mai kadai na buƙatar tankoki akalla 25 a kullum. Ya ƙara da cewa an kiyasta ƙasar na jamhuriyar Nijar na buƙatar tsakanin tankoki 45 ne zuwa 50 a kullum. Sai dai 'yan ƙasar na nuna damuwa kan yadda suke ganin ana samar da mai tare da tace shi a cikin ƙasar, amma duk da haka ya gaza biyan buƙatunsu. Sai dai kuma a ƙasar ta Najeriya dai, inda aka ɗan rage farashin man fetur ɗin bai fi dai naira 50 a cikin 1000 ba, sai kuma kwatsam kawai aka ji masu al'umma dai sun fara yin ƙorafi ga direbobi akan cewa me yasa ba za su rage kuɗin mai ba. A Najeriya fasinjojin motocin sufuri ne suke bayyana damuwarsu kan abin da suka kira rijiya ta ba da ruwa guga ta hana da masu motocin haya ke musu ta hanyar ƙin rage farashin sufuri. Sun ce ya kamata a rage kuɗin sufuri saboda raguwar da aka samu a farashin litar man fetur a cikin ƙasar. Fasinjoji sun koka kan yadda suka ce hakan na shafar ɓangarorin rayuwarsu da dama, musamman tafiye-tafiye zuwa wuraren sana'o'i ko kuma kasuwanci. Sai dai direbobi sun ce har yanzu farashin bai daidaita ba ne, inda suka yi alkawarin da zarar farashin ya daidaita za su yi wani abu. A ranar Laraba da ta gabata ne dai matatar man fetur ta Dangote ta sake rage farashin man fetur daga naira 80 daga 890 zuwa naira 825, sannan kamfanin NNPC shi ma ya bi sahu, abinda ake ganin wani matakin samun sauƙi ne ga 'yan ƙasa. Sai dai kuma har yanzu dai a ƙasar ta Najeriya gidajen mai da dama wasu guraren har yanzu dai suna sai da man 1000 a arewacin ƙasar ta Najeriya, wasu kuma suna sayar da man ne akan 950, wanda hakan ne dai sa direbobi suka bayyana akan cewa har fa yanzu fa lamura ne fa ba su daidaita ba akan maganar farashin man fetur. Amma idan komai ya daidaita to fa tabbas za a iya rage farashin man fetur a cikin.